والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله. Na sallama zuwa ga 'yan uwa masoya Shehu Tijani, almajirai na Shehu Ibrahim, wa'anda muka haɗu saboda mu tabbatar da wata babbar sunna da muka assasa wa kanmu. Allah kuma ya taimake mu gwargwado abin da ya kyautu a yi an yi. Ga wayannan buhur na malumma, tun kan Malam Busiri, irin zantukoki da ya yi, bayan mun fara da na Badu, muka zo na Busuri, sa'ilin ga na Yusufun Nabhani. Na gama kaman ka karrara shi sau biyu, ka yi kuma ka karrara, amma kaɗan kake yi, she ka aro na Busurin kai, ka rabu da hanyar Nabhanin. Allah ya saka. Sa'ilin ka ɗauko na malaminmu Sheikh Abdulkadir Zaria. Ala'ayi halin da yana da kyau kuma wani nahiyar in an kai kamar Shehu Tijani Zangon Bari-Bari, akwai waƙe mai tsada da ya yi ga janibin Shehu, shine Sahi Ujna. Ire-iren wayannan mu rinka liƙa su a ciki, da kuma gwarzo wanda wai ɗiyar shi ce malaminta na sanawiya ke ce mata, babanki ya kai inda ya kai cikin ilimi, ba fannin da babanki bai yi talifi kai ba, bi ma'ana ba fannin da babanki bai sani ba, she fanni ɗaya, shine fannin nan na aruba. Da ya gaya mata haka, sai ta zo ta gaya ma babanta, baba, malam ya ce duk fannuka 12 nan ka san su, amma baka san fannin nan na aruda. Ita haka malaminku ya ce, shi kuma bai da abin so, bai da wanda yake ƙauna, yake fata Allah ya yi saduwan shi da shi duniya da lahira, don halifa ne na Shehu, kamar Shehu Ibrahim. Dalili kenan da ya shiga ɗaki, ya shiga ɗaki dab da ainihin sallan nan na magaruba, kan da safe she ya fito mata da wannan waƙen nan da muke karantawa na yabon Shehu Ibrahim, waƙe da wasu malumma ke mai su'ut tafahum. Wai menene, me suke cewa? Wai manzo, an ce Shehu manzon Allah. E yawa, wai malam ya ce ma Shehu Ibrahim, urita ayatul kubra.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah, yayin da malamin nan ya yi tsiwa ko kuma ya faɗi zance wanda bai kyautu ba ga janibin ubanta, ita kuma da ta je gida shi ta gaya wa baban, baba, malam ya ce duk fannuka ka santa, amma baka san aruda ba. To shi ne da ya shiga magaruba zai fito sallan asuba, shi ya fito mata da wanga wake. Menene farkon shi?
Aluful khalqi ma'luf.
Safiyin layi barham. Aha.
La anta
A waƙa mana kaɗan ko da baiti biyu.
Aluful khalqi ma'luf. Safiyullahi barhamu. La anta al-hisnu min kulli makhufil gaus barhamu. Shakurul khalisul a'ma wal aqwali barhamu. Jalilul jamba la faz galiz al qalbi barhamu. خشوع من سجاياك قياس الخلق برهم. إله العرش أعطاك زمام الكون برهم. أريت الآية الكبرى رسول الله برهم حتى شادر أعداء خديم الكاف برهم.
Abinda malamin nan ya waƙa kenan, shi aka kai wa malam fataba wastaghfara, ya san malam baharun ne cikin komai. Shi yasa almajirai na Shehu Ibrahim a duniya ba su da wannan ƙarami ne wannan babba ne, kowannen su gago ne. Na gaya muku faidar Shehu da ya bayyana a duniya, akwai waɗanda sun kai kai kawo da Shehu a ƙasar shi Singal da faidan ya bayyana. Ba shakka wannan ma'abdu malamin da ya yi alfu salatin ma'a salam shi ne wanda ya yi wusuli a hannun Shehu Ibrahim, shi ne ya fito da wa'yanga abiyatu. Singal farko a duniya ɗungurungun, wayanda yake na biyu a cikin tafiyan faida su ne Mauritania, da yake dama makwabtan juna ne. Shi wanga ulun nahabi shi ne farko a cikinsu wanda ya yi wusuli a hannun Shehu Ibrahim. Aminin Shehu Hadi ne, Shehu Hadi shi ne na biyu. In an bar Mauritania, inda faida ya kwarara, she Najeriya a duniya, ƙasa na uku kenan. Ƙasa na huɗu shine Ghana. Kuma waɗanda malumma da muke jin abiyatinsu tun kan Malam Abdulkadir Zaria da shi babanmu Malam Yahuda, ka zo zuwa ga Shehu Usman da Malam Sani Kafanga, balle wanda ya ajiye mana abiyatinsu ƙarshe shine Malam Atiku wanda ya tusamma. Wayanda gwarazan kenan da su Shehu ya tafiya a ƙasar Najeriya. Ƙasa na huɗu shine Ghana. Ghana kuma Shehu Hadi ya kawo labarin Shehu Ibrahim a Ghana. Bayan ya kawo wanda zai fara yunkuri ya bar ƙasar nan ya je Kaulak a cikin wayanda malumma namu duka, shine wanda ya yi askaru tarbiyyata a Kaulaha a gaban Shehu Ibrahim, shine kakanmu Baba Makaranta. Amma wayannan sauran nan duka, mai wannan gidan babanmu Imamu Garba Hakim, babanmu Babal Wa'is, Malam Nasiruddin, Alhaji Harun Muhammad Tijani, wa'annan da ba'adin almajiransu nan gida a hannun Shehu Tijani suka anshi azkaru tarbiyyati. Shi yasa sun sadu da Shehu suna masana Allah. Babban katari da aka yi, malam ya ce suna Kaula, mutan Nijar da ba'adin mutan Najeriya suka zo. La fakhra, Shehu Abubakar Kyota, yayin da Shehu ya zaba aka zana azkaru tarbiyyati, ya ɗauke shi ne ya gama da Alhaji Harun Muhammad, a hannu Alhaji Harun Muhammad ya wuce. Haka babban malaminmu kowa ya san shiga na Najeriya shine Liman Agege, da aka zana mai askaru tarbiyyati an ɗauke shi ne an danka a hannun Alhaji Harun, a hannun shi askaru ya yi wasu. Ire-iren wayan ga hasa'is da Allah ya wa malumman Gana yana da yawa. Walillahi alhamd. A Ghana wayan ga ƙofofi da na kama a faidan Shehu Ibrahim, kai da duk baka cikinsu, kai almajirinsu. Su ne suka yi yawo da Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim kuma adilin malami, Shehu adilin malami, daidai da wayanda ke mai murza, wayanda ke mai tausa, ya kama sunansu, ya kama sunan nakinsu, wane ya min kaza, wane ya min kaza, wane ya min kaza, har ya kai ƙarshe Malam Kamil ya kawo sunansu, wa Kamilun wa Hamidun walgali Muhammadu Sani Banul Ma'ani. Wa'annan su ne 'yan yara a lokacin. Malaminmu Malam Kamil da wanmu Alhaji Hamidan, bayansa ya ce walgali, gali na baban makaranta.
Sannan Muhammadu Sani, Muhammadu Sani ɗan kakanmu Liman Ciroma, wanga Muhammadu Sani ɗa yake ga Hajiya Uwa, ‘yar uwar shi ce babanmu Alhaji Idi Ukubatu ke aure da ita. Kanwanta kenan ta rasu shekaran jiya nan muka bisa ta, Allah ya ji kansu. Falillahi alhamd. Wa'annan Muhammadu Sani ya ce banul ma'ali, ‘ya'yan alma'ali, manyan-manyan mutane, Shehu ya kama sunansu. Wa'anga jama'a da nake ba ku labarinsu su ne faidan nan na Shehu Ibrahim, da su ne Shehu kuma ya kai kawo, Allah ya ba mu albarkacinsu. To gidan nan da muke a yau gida ne na ɗaya gwarzo a cikinsu, wanda ya ƙarasa rayuwar shi a kan batu na karatu. Bayan ya ƙarasa rayuwar shi a kan harkan karatu, Allah kuma ya sa ya zama malami mashhuri a duniyan ƙasar Ghana. Ghana an san wane ne Liman Garba Hakim a wurin ilimi. Walillahi alhamd, Allah ya kaddara ilimi wannan na Qur'anu, Allah ya musu ittifaqi da Liman Garba Hakim, a Sheikh Ahmad Babal Wa'is, Alhaji Harun Muhammad Attijani, wayanga duka almajiran Malam Sallau Sarkin Zango, a wurin shi suka yi karatun Qur'ani, bi ma'ana makarantarsa. Aka ɗaga neman ilimi ne, wa'annan su bi wanga huskan, wa'annan su bi wanga huskan, a ƙarshe Allah ya tattara su a cikin da'irar nan na maulanmu Alhaji Ibrahim Yans radiyallahu anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Kuma kun ji mai zikiri na faɗi, in ya kama wani shi ya kawo tatil ɗinsa wanda Shehu ya zuba a kan shi. Ko da yake tun tashin farko da faida ya shigo ƙasan nan, babanmu Baban Wa'iz shine turjumanin Shekh, malamin Alhaji Harun Muhammad shine karamul faida. Haka suka tafi. In dai Shehu ya baka wani abu, Alhaji Harun shi dai zana ta wasu kan shi, abin nan zai shiga hannunka. Yana cikin ire-iren haka da doktor ke ba mu labari, wai wasu zuwa da Shehu Ibrahim ya yi a Masar, ya dace ya kawo ƙanninsa a 1960, cikin 60 61 ne da ya kawo su, ya je wurin Shehu Ibrahim, ya nemi ya bashi wani abu a cikin azkar. Shehu ya ce wa ya sa shi ɗariƙa? Sai ya ce kai ka sa ni ɗariƙa. Alhali ko a nan gane da ya anshi ɗariƙan, Shehu ya ce ya je wurin Malam Alhaji Harun ya zana masa silsilar shi. Da malam ya zana ya bashi, ya kai ma Shehu, Shehu ya yi sigina yana hannunsa. Yayin da ya ce ma Shehu kai ka sa ni ɗariƙa, shi ya tambaye shi ina salsalanka, ya ce yana gida. Ya ce gobe in da ka zo ka kawo salsalan. Da ya kawo salsalan nashi, ya duba ya karanta, sai ya ce lalle wannan silsilati hakan, wa inna allazi katabahu waliyyun min awliya'illah. Abinda Shehu ya faɗa kenan akan wanga salsalan. Falillahi alhamdu, abinda zai ratsa tsakaninsu da Shehu dai ya ratsa. Me nike nufi da wayanga akwal nawa? Mu gode wa Allah, cikin tahiya na faida Ghana ba baya muke ba. Bayan Ghana ba baya muke ba, komo Kumasi, Kumasi uwa uba, ita ce cibin faila. Duk wani hasken faila da ya bayyana a Ghana, kofanta Kumasi. Shehu na zuwa ya sauka Ankara, ba wanda ya san shi. Da an ga malumman Kumasi sun yi ƙoro, sai a ce shehun Kaula ya zo, shehun Kaula ya zo. Har lokacin da Shehu da kanshi ke faɗa, inda yake cewa ja'a Ahmad Babal Wa'iz kenan wa Alhaji Harun mata mai Mata ja'a atau afwaja.
Mata ja.
Faidan da ana shiga faidan, ana ansa ɗaya, mutum biyu, haka ake ansa. Amma mata yayin da Alhaji Harun Muhammad, in ji Shehu, ya shigo cikin faida, wai shagarin ya fashe. She kowa na shigowa afuwa. She da Alhaji Haruna ma ya Alhaji.
Afwajan, jama'a jama'a, in ji Shehu Ibrahim. Walillahi alhamdu, muna fahimtar wannan faida, kwalaran shi da kuma abin da muka samu nan, albarkar iyayen nan ne namu. Don haka kada mu manta da su. In shekara ya kai, yanda muka haɗu nan, mu rinka haɗuwa awa 1, awa 2, a yi abin da ransu ke so, a raya gidan nan da zikiri. In Allah ya kai mu gari ya waye kuma, she mu idar da sallah, mu idar da idinmu na maulud. Wannan shine nasiha na na farko. Nasiha na ƙarshe, har yau ina gaya ma 'yan uwa, zane-zane da ake yi a kan Facebook da wasunsu, don Allah a kame. Ai kun ga abin da na gaya muku kan waɗanga mutanen, uwansu ɗaya, ubansu ɗaya, haka suka bar mu. Uwarmu ita ce ɗariƙa Tijjaniya, ubanmu shine Sidi Ahmad Tijani. Yanda suka tafi nan, ku bar mu ma mu kare haka. Haka ake so mu rayu kan soyayyen Annabi, mu rayu kan soyayyen auliya Allah, mu kama ɗariƙar mu har Allah ya kashe mu kai, kamar yadda suka ji sun rayu kan maulidi, abin da suke so kenan. To mai maulidin shi ne Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nukta da zan ajiye ɗaya shi ne mai Annabi ya zo da shi, ya zo da dinin Islam. Na yi zance wurin huɗuba, na kora zantukoki da dama a kan batu na sallah, ba zan shiga da badan lokaci ya ƙwace. Amma abin da zan faɗi ɗaya biyu shi ne, menene hikima da Allah zai ce, Annabi zai ce mu fara alwala, sai ce mu wanke hannunmu? Bayan ya ce mu wanke hannu wurin alwala kenan, sai ya ce mu kurkura bakinmu. Bayan mu kurkura bakinmu, sai ya ce mu shaƙa hanci. Me hikiman da aka fara alwala haka? Tare da da za ka fara alwalankan nan daga hanci, ka shaƙa ruwa, ka zo baki, ka wanke hannu, ko a'a ka fara daga baki, ka zo hannu, ka je hanci, yayi. Saboda tartib baina sunani ba wajibi ba, ka jeranta sunna ba wajibi ba ne. Ku duba cikin littafi na fukaha. To hikiman da yasa aka ce fara wanke hannu, in ka wanke ka ɗaga zuwa ga baki, in ka ɗaga a nan ka komo zuwa ga shaka ruwa. Malumma fukaha'u sun ce mana alwanul ma'i salasatu, launi na ruwa wanda ya kyautu ka ɗauki ka yi ibada, bi ma'ana alwala da shi, launin shi uku ne. She suka ce launuhu wa ɗa'amuhu wa rihuhu. Idan ruwa wurin kamannin ruwan aka same shi lafiya lau, bai jirkita ba, eh? Aka zo wurin ɗa'amuhu, ɗanɗanon ruwan kuma lafiya lau, aka zo wurin shaƙawa, rihuhu lafiya lau, to a lokacin za a ciru zuwa ga mai farilla. To ya za a yi kaga launuhu? Shi aka ce wanke hannunka farko. In ka ɗeba ruwan nan, wurin ɗeba ruwan ka ga launul ma. Dalilin a ce ka fara da hannu ke. Idan ka ga ya ma daidai, baka iya ka gane ba wannan ya cika bai cika ba, sai aka ce ɗa'amu, ɗanɗanonsa. Shi to in haka ne, fara komo da wanke baki. Wurin wanke bakin nan ka samu ɗa'amu, ɗanɗanon nan. In nan ma ka same shi daidai, yaya launi na uku shi ne mai warinsa. Shaka ce wanke hancinka. Don mai? Don wanga ausafun ga kaga sun yi daidai. In sun yi daidai, a nan za ka yunkura zuwa ga abin da yake farilla kamar yadda Kur'ani ya kama. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'ala wa alamu. Wannan shine abin da zan aje zance na da shi. Allah ya ji kan iyayen nan namu, Allah ya ba mu albarkacin su. Kamin in kare, muna tare da wani bako kusa da mu. Ban sani ba ko kuɗi na ya ƙare. Sharifi ne, yana da kyau a nemi albarkan shi. Mai albarka ya zo, she mu nemi albarkansa. Wa zai kawo kuɗi mu bashi? To ga wannan. Ina sauraron yan waliman, na'ib, halifa, mu haɗa wani hidima gwargwado, sarki, sauran jama'a.
Mu yi gwargwadon abin da Allah ya sare mu hidimta masa,